Iran ta sanar da cewa ita kaɗai ke riƙe da ikon mashigin ruwan Hormuz. Haɗarin jirgin sama na kamfanin Aramco a Saudi Arabia ya halaka mutane 14. Hambararren tsohuwar firaministan Bangladesh da ke gudun hijira a Indiya za ta koma gida. Iran ta sanar da cewa ita kaɗai ke riƙe da ikon mashigin ruwan Hormuz har zuwa nan da kwanaki 30 bayan yarjejeniyar dakatar da yaƙinta da Amurka ta shiga tangal-tangal. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya shaida manema labarai cewa yayin ganawa da su a birnin Baghdad na Iraki, duk wani yunƙuri na katsalandan cikin matakinta na kula da mashigin Hormuz zai gamu da mummunan sakamako. A gefe guda, Iran ta tattauna da makwabciyarta Oman game da yadda jigila za ta kasance ga sauran makwabtan ƙasashe a wannan mashigi mai matuƙar tasiri ga tattalin arzikin duniya. Al'amura sun rincaɓe bayan Amurka da Iran sun zargi juna da karya alfarmar yarjejeniyar wadda suka cimma tsakaninsu. Saudi Arabia ta sanar da mutuwar mutane 14 sanadiyar haɗarin jirgi mai saukar ungulu a wannan Lahadi mallakin kamfanin man fetur ɗinta Aramco. Jirgin ya faɗi ne a gabashin gabar tashar ruwan Ras Tanura a yankin Gulf, daura da mashigin ruwan Hormuz, kuma ta ƙaddamar da binciken gano musabbabin haɗarin. A ranar Juma'a kamfanin Aramco ya koma jigila a tashar ruwan Ras Tanura domin gaggauta fitar da man fetur da gas da ke makara a mashigin Hormuz bayan cimma sulhu tsakanin Amurka da Iran na dakatar da yaƙi. To a Faransa ma hukumar ƙasar sun tabbatar da mutuwar mutane 11 sanadiyar haɗarin jirgin sama a kusa da yankin Mort H. Motela da ke birnin Nancy. Babban jami'in yankin Yves Sige ya shaida manema labarai cewa haɗarin ya faru da ƙarfe 11 na safe agogon Faransa. Ya ƙara da cewa jami'an hukumar agajin ƙasar sun dukufa wajen tattara bayanai don gano musabbabin haɗarin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Watanni 7 bayan yanke mata hukuncin kisa, hamɓararre tsohuwar firaministan Bangladesh da ke gudun hijira a India Sheikh Hasina ta bayyana aniyarta ta komawa gida a cikin wannan shekara. A tattaunawarta da kafar yaɗa labaran India ta NDTV, Sheikh Hasina ta ce ba ta jin tsoron kisa, kuma hukuncin da aka yanke mata wata kutungwila ce mai cike da siyasa da ta saba da kundin tsarin mulkin ƙasar. Kusan shekaru 2 kenan tana samun mafakar siyasa a India bayan tserewa zuwa can a cikin watan Agustan 2024 sanadiyar boran 'yan ƙasa da ya tankwaba mulkinta na kama karya na tsawon shekaru 15. Gwamnatin Uganda ta rufe wata fitacciyar kafar yaɗa labaran ƙasar bisa umarnin shugaban rundunar sojinta Janar Muhoozi Kainerugaba, wanda shine babban ɗa ga shugaban ƙasar Yoweri Museveni. Tuni sojoji suka mamaye ofishin kafar ta Daily Monitor da ke birnin Kampala tare da gargaɗin cewa wasu da dama za su biyo baya cikin da gidan talabijin na NTV. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a wannan Lahadi, Janar Muhoozi Kainerugaba ya ce ƙarfin ikon ɗaukar wannan mataki na hannunsa tun shekarar 2017 da mahaifinsa ya ba shi wannan dama. Ko a farkon wannan wata na Yuni sai da Janar Kainerugaba ya sa aka kama wani fitaccen lauya a ƙasar Erias Lukwago saboda ƙoƙarinsa na ba da kariya ga jagoran adawar ƙasar Kizza Besigye da ke garƙama a kurkuku yanzu haka. To ƙarshen labaran kenan, za mu je ga rahoton da muke muku tanadi, inda al'ummar Ghana suka shiga cikin yanayin farin ciki bayan da ƙasarsu ta shiga zagayen 32 na gasar cin kofin duniya da FIFA ke shiryawa da ke gudana a Amurka, Canada da Mexico. Duk da rashin nasarar da ƙungiyar Black Stars ta yi a wasan ta na daren jiya a hannun Croatia. Wakilin Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da sharhi bayan wasan.
Nan dai yayin murnar fanshe cin farko kenan a karawar tsakanin Ghana da ƙasar Croatia a wani dandalin kallon ƙwallo a unguwar Nima da ke nan birnin Accra. Sai dai bayan tashi wasan da Croatia da cinye Ghana da ci 2-1, wanda ake ganin ko dai dan karar da karaina ne ya tsone maka ido. Sannan kuma koya hakan ke nufi ga makomar Ghana a gasannin, ga abinda Muhammad Sani Officer mai sharhin wasanni a Ghana ya ce.
Kan tournament ga World Cup aka ce garukan duniya duka aka cire. Yasa wanda ya zo nan garuka yana ƙoƙari, kuma going forward baka samun wani very easy.
Kowa za gamu da shi ya kamata ka prepare sosai. Ya sa mu kuma shirye muke. Ko da yake akwai wani kuma football history su suna ƙoƙari ya fi wadansu kuma per team da suke da shi. Yasa cikin qualify kuma akwai wadansu son ra'ayi ne, ka choose wani ka bar wani, saboda wanga kana kamar na yan match shi, wanga kuma ya yi dame ni. Yasa waɗanda mu kuma anyan da muka bin nan, ina gan yana da sauƙi fidda anyan da mu je mu meet Spain. Yasa ida Colombia ko Portugal yana da sauƙi kaɗan, wannan ya fi muna mu je mu meet Spain.
A ganin kasani na mai sharhin wasanni, kana iya amsa gunagunin cewa karawar na nuna alamar wata shiryar wasa ce?
Da yawa suna gan kaman fix match ne, kaman an shirya aka zo aka buga, amma ni dan nan kaman ba dai shirya ma ba, mu mase kanmu mu yanda ya kamata ba.
Amma Muhammad Sani, idan aka kwatanta wasar mu da Panama har ma da Ingila, kamar na ga akwai bambanci da wannan.
Ballin Ghana ne sun buga ball. Previous matches na duka kana ga muna buga defensive, muna saura baya. Coach ne ya doki Croatia ya yi experiment. Ya duba inda ya buga open football ya zai, kuma ka duba ball ya yi kyau. Kuma yanda muka buga first two matches mu da Panama da England, irin ƙarfi ko kwarin da muka sa cikin wannan match ba mu sa cikin wanga aka nan ba.
Ga 'yan kallo waɗanda ƙwallayen da aka zira bai kai yadda aka zata ba dai.
Cikin ball dai ko na so ya samu like goal, so other countries su ji daɗi, sa ko na fight for the best for his country.
Ghana ya ƙoƙari don tun match in Panama mun wahala tukuna muka samu wani ne, sai na muka tare England. Yasa gaskiya dai scoreline nan bai muna daɗi ba, amma ya dai.
Sai dai Brandon Thomas Asante, ɗaya a cikin 'yan wasan, ya yi martani akan ci 2-1 da suka samu bayan wasan.
Honestly speaking, I was actually
Gaskiya dai ina ganin bai rasa nasaba ba da irin ƙwazon da muka saka a wasan na neman cinyewa duk yadda za a yi, ba kamar wasanmu na baya ba na neman koda can jaras ne. Kuma dai hakika mun nuna ƙwazo kuma mun cimma sakamako.
Push again, but that wasn't to be today.
Shi ma dai Peace Buha, mamba na ƙungiyar 'yan goyon bayan 'yan wasan Black Stars ta gasu a taƙaice, ya ce har yanzu su dai suna bayan Black Stars.
Muna da kishi magarin mu, even though government ya disappoint mu, Minister of Sports ya disappoint mu, muna gida muna bi su spirit mu duka da roko mu duka. Muna kishi mu a ce muna gari mu support Black Stars. Hustlers suka suna hustle wuri su aka ba su suna support.
Ta ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To yanzu kuma sai sauran shirye-shiryen da muka yi muku tanadi, yayi saurare lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin amsoshin takardunku wanda ni Abdurrahman Hassan zan gabatar.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunnen ku. Tunatarwa muke ku.
Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga Ibrahim Mudassir Abubakar da ke zaune a Dutsen Muwa, Najeriya, wanda ya ce a tambaya masa masana cikin wannan yanayi na tsananin zafin rana a ƙasashen Turai, waɗanne ƙasashe ne inda ranar ba ta faɗuwa? Domin amsa wannan tambaya ta ka ta wayar tarho na tattauna da Farfesa Awal Faruk, masanin taswirar ƙasa da ke a jami'ar jihar Kaduna, Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Wato wannan yanayin ƙasashe wanda akan samu lokaci wanda rana ba ta faɗuwa, sannan kuma in yanayi ya juya zai zama kuma duhu ne gaba ɗaya. Wannan yana faruwa ne saboda yanayin tsarin da Allah ya halicci ita kanta duniyarmu. Yanda masana da yawa suka sani, duniyarmu kamar ƙwallo ce, ko a ce kamar lemu. To za ka ga lemun zaƙi saman shi yana da ɗan, za a iya cewa faɗi haka, ƙasan shi da saman shi haka ba tudu gare su ba.
Sannan rana na haskawa ta gefen duniya. Don haka daga irin wannan watannin da muke ciki, tun daga watan June kenan har zuwa ƙarshen August, rana takan hasko, takan dawo kusan saman duniya, arewan duniya. Rana to ba ranar ba ne ke tafiya, duniya ce, yanayin juyawar duniya ne da yake Allah ya yi ta a karkace. To idan ranar ta haska, su ba za su iya samun hasken gaba ɗaya ba, sannan kuma za ta tsaya nan har wani dogon lokaci. Wannan ƙasashe ne masu dama, sun haɗa da misali ƙasar Norway, Iceland, wani ɓangara kamar arewacin Canada da arewacin Sweden da Finland da dai irin wannan da Greenland da wa'annan ƙasashe. Kamar yanzu da ake lokacin zafi, in ranar ta haska ta dawo arewa, to nan za ta tsaya cik su a wurinsu har sai bayan wajen wata 3 zuwa sama da haka, sannan sai ranar ta koma ƙasa.
Ranar za ta kahe kenan, ba ta faɗuwa kenan, babu dare kai wannan lokaci za a yi watanni babu dare.
A wannan lokaci babu dare gaba ɗaya. Kusan wayannan ƙasashen da na lissafo da wasu ma suna samun rana ne ta awa 24 gaba ɗaya. Illa dai hasken ranar ko zafin ranar ba zai kai irin wanda ƙasashen da suke ƙarƙashin rana kai tsaye ba, Turai ko kuma a nan ɓangaren Afirka.
To Farfesa, yanzu da ake cikin wannan lokaci na zafi har a nan Turai, ana cikin wani zafi mai tsanani. A ce kamar rana ta kahe akan ƙasashe babu dare, babu babban illa kuwa?
Yadda na ce, hasken ranar da yake bi zuwa kai tsaye, irin kama a ce yadda zafin zai yi tsanani, duk da dai ga ta nan ana ganin ta ƙasa-ƙasa, hasken rana yakan zama kamar irin lokacin da rana za ta faɗi ne ko kuma lokacin gari ya waye kafin ta tashi ta yi zafi, kusan haka yake tsayawa. Illa dai tabbas akwai yadda kake cewa za a iya samun wasu, to ba illoli kai tsaye ba, tunda al'umman da suke wurin sun saba rayuwa. Na farko shine yanayin baccinsu yana canzawa. Dole sai dai mutum ya amfani da agogo da kuma yanayin jikin shi ya bacci, haka suke zuwa aiki. Sannan kamar masu amfani da hasken rana wurin makamashi, to lokacin rana za su samu, in kuma ya koma duhu babu shi gaba ɗaya. Suna kuma da nasu alheran dan mutane na zuwa wurin yawon buɗe ido, da haka suna samun kuɗi. Sannan kuma suna da irin shuke-shuke ko tsirrai wanda babu irinsu a wasu ɓangarori na duniya saboda irin wannan yanayi da suke ciki. Amma batun zafin rana, za ka ga ko a yanzu ba su cikin ƙasashen da suke fama da wannan tsananin zafin, saboda ita ranar ba kai tsaye take a kansu ba, yadda na ce kamar rana ne ta fito da safe ko kuma kamar za ta faɗi da yamma, haka take tsayawa na wannan tsawon lokaci.
Yanzu magana da ake su wannan zahin da ake yi Turai, tsananin zahin nan bai shahe su ba, duk da cewa rana ta kafe kansu, amma kuma babu zahi a ƙasashen.
Babu wannan tsananin zafin a ƙasashen, tabbas babu shi, saboda misalin dai da nake badawa na cewa rana ta fito da safe kafin ta ɗaga, haka ranar take tsayawa, ba ta ɗagawa sama kwata-kwata. Haka za ta tsaya na tsawon wannan watannin sai ta koma, babu tsanani gaba ɗaya.
Yanzu za a yi kamar wajen wata 3 ba su ga dare ba.
Za a yi haka. Za a yi wata 3 ba su ga dare ba tabbas.
Kenan a waɗannan ƙasashe ba a rihe kantuna da sauran ababe na more rayuwa tun daga babu dare?
Su suna amfani da gaskiya mafi yawa agogo ne kawai wurin tafiya, wurin yin zuwa aiki da bacci da cin abinci. Sannan da yake su ga Allah ya halitto su a wurin, yanayin jikinsu ya saba da wannan. A yanzu haka da muke magana, akwai a wannan ƙasashen a wuraren akwai inda ma'aunin zafi kwata-kwata bai wuce 7 ba, digiri 7 ba. To kaga wannan ba za a ce ma akwai tsananin.
Babu zafi gaskiya, babu zafi. Sanyi ma ne kusan za a ce digiri 7 ai sanyi ne. Ok. To kamar yanzu idan kuma wannan lokaci ya wuce, dare ya zo masu, kuma shi ma daren baya gabaciya, shikenan su dare kuma za a yi ta can babu rana?
Dare ne, shi ma zai zama dare ne babu rana. Sannan su ma tsarin rayuwarsu illa dai zai zama shi kuma daren ba irin da dare ba ne duhu gaba ɗaya, zai zama kamar akwai ɗan haske kaɗan. Sannan dai haka dai za su rayu cikin wannan yanayi na tsawon wa'annan watanni. Illa yadda na ce amfani da agogo wurin rayuwa. Dan ko musulmai masu azumi a wurin za ka ga suna amfani ne ko da agogo ko musu amfani da wata ƙasa wanda take kamar ƙasar Saudiya su bi tsarin su wurin ɗaukar azumi da sauke shi.
Farfesa Awwal Faruk kenan, masanin taswirar ƙasa da ke a jami'ar jihar Kaduna, Najeriya. Sai tambayar Musa Sa'adu mai sayar da tayoyi a Huntuwa, Najeriya, wanda ya ce yana son a yi masa ƙarin bayani akan jiragen ruwa na yaƙi na nukiliya na ƙarƙashin teku. Akan wannan tambaya na bugawa Dr. Attahiru Abdullahi waya, masani akan sha'anin nukiliya kana malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna.
Su wa'annan jiragen na ƙarƙashin teku da wanda suke shawagi a sama, dukkaninsu an ƙirƙire su ne domin aka sa musu na'urori da abubuwan da zai sa za su iya ɗaukar a nuclear warheads da ake cewa. Abin da yasa aka ƙirƙiri waɗannan jiragen yanzu ba kamar irin nuclear na da ba ne, waɗanda daga inda kake za ka danna button su tafi kamar yadda waɗannan missiles ɗin suke tafiya sauka a inda ake son su, inda ake so su sauka. So yanzu fasahar ta ci gaba yanda in ana so a yi amfani da nuclear weapon ba za a tura su, za a tura ne a je amfani da shi a iya wurin da ake so ya yi.
A misali waɗannan jirage cikin ƙarƙashin teku suke tafiya, da su ake kai hari, a ba su hawa saman ruwa sai dai ƙarƙashin teku ko me kenan?
A'a, wannan abu wanda ake da su ta ƙarƙashin teku, wannan gwaji ake da su. Saboda effects ɗin na nuclear. In most cases in za a yi gwaji mu tabbatar da makamanmu na nuclear suna amfani, suna aiki, to shine ake yin su a ƙarƙashin ƙasa ko a ƙarƙashin ruwa. Ba a yin su a saman ƙasa saboda.